Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa wannan sati. Ni ce taku kamar kullum Falmata. A yau mun zo muku da wata babbar baƙuwar mu, wato Malama Aisha. Malama Aisha, barka da zuwa. Mun zo muku da tsaraba, ni da Malama Aisha za mu tattauna akan yadda mace za ta zama 'yar ƙwalisa kuma 'yar lele a wajen surukarta. Domin akwai wani biki da na je na kalla in-laws guda biyu, ɗaya an sa ta yanka albasa, ɗaya kuma an sa ta servicing abinci. Sai nake mamaki, ashe ɗaya 'yar ƙwalisa kowa na ji da ita ne, ɗaya kuma ita ce mowar gidan. To, ku biyo mu in kuna so ku zama mowar gidan. To, ku biyo mu. Malama Aisha, za mu fara da ke.
Yauwa Malama Falmata, godiya nake, barkan ku masu kallon mu. A gaskiya taken yau wannan fa sai an yi da gaske. Ni ma na ƙosu domin in san ya zan yi nima in zama mowar gidan surukata.
Malama Aisha, mowar kuma bayan kin riga da kin zama, ai kin ci labarin da muke ba da, ai ke ce shine abin da ya jawo hankali na, na ce bari mu gayyato ki domin ki faɗa mana hanyoyin da kika bi domin kika zama wannan mowar gidan. To, ƴan kallo, ku biyo mu. Hankulan mu duka gare ki, Malama Aisha.
Hanya ta farko shine ki zama mara fushi a yayin da mijinki ke taimakawa 'yan uwansa. Ko da kuwa ke bai baki komai ba, idan ya ba su ki ƙara ƙarfafa masa gwiwa. Idan hakan kika yi haka, to za ki samu daraja da kuma wurin zama a wajen surukanki. Saboda kin nuna musu cewa ke ba kya jin wani abu ko kuma hasadan duk wani abu da zai ɗauka ya ba su. Ai 'yan uwansa ne, idan bai musu ba wa zai yi wa?
Malama Aisha, gaskiya batun ki nan haka yake, idan har kana kyau ƙarfafa mijinka gwiwa wajen taimakawa 'yan uwansa, kai ma za ka samu ladan wannan aiki, kyakkyawan aikin alkhairi da yake yi. Hakan kuma zai ƙara danƙon soyayya tsakanin zuri'arku.
Hanya ta biyu kuma ita ce ki same kanki daga jin gulmace-gulmace ko kuma ƙananan maganganu da zai je ya kawo a family nan, babu ruwanki, zauna a gefe, idan an kawo bisu da mm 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 kin ji, amma kar ki soma naki bakin.
Malama Aisha, ni kan har na kusa in ji ta ukun, har gaggawa nake fa, don gaskiya na shirya in dintse domin ina so in zama mowar gida a wajen surukata.
Hanya ta uku shine bin umarnin surukarki idan har bai saɓa shari'a ba, irin an yi suna ne, aure ne ko wani abu makamancin haka, ta umarce ki da ki tafi ko kuma ta buƙaci wani abu daga gare ki wanda har bai saɓa shari'a ba, kuma kina da ƙarfin da za ki mata wannan abu, ki mata ba musu kamar yadda za ki wa taki mahaifiyar. Idan kin girmama mahaifin wani ko mahaifiyar wani, kamar kin yi wa naki ne, kuma bin iyaye ke ma ya kamata ki taka muhimmiyar rawa wajen taimaka mijinki wajen yin biyayya ga iyayen shi domin ku samu aljanna ku tsira tare. Na huɗu da ta biyar kuma shine girmama su, ki ba su iyakacin girman su kamar yadda za ki girmama naki 'yan uwan da yayun shi ne, ƙannen shi ne, kowa ki ba shi girmansa yadda ya kamata, kuma ki girmama iyayensa. Yin haka zai taimaka sosai. Shi kuma na biyar shine taimakawa wajen sana'o'insu. Idan kar ki ji kunyar sana'an da suke yi, in ma duk abin da take yi, in ma faskare ne, in ma me dai surukinki yake yi, ko ma mene, ko alhajin birni ne ko alhajin ƙauye ne, kar ki guje shi kuma kar ki ƙyamaci sana'ar ba. Inda hali kuma ki taimaka masa wajen yin wannan sana'ar ko ba da jari a wajen yin wannan sana'ar zai taimaka sosai.
Malama Aisha, gashi hanyoyin sauƙi, kuma na san da zarar an jarraba za a samu abun nan, kuma abun fa duk wanka an koyar da mu a Islamiyya idan zan iya tunawa. Kai malama, kin yi dace da baki manta waɗannan karatun namu ba.
Malama Aisha kenan, abun har da tsokana, ni ma fa har yanzu ɗaliba ce. To, a taƙaice dai bari mu shiga na shida da kuma na bakwai. Na shida shine kyautata wa ƙannensa, ki kula da su kamar yadda za ki kula da naki ƙannen, kuma yaran sauran family ma ki kula da su kamar yadda za ki kula da naki 'ya'yan. Ki kyautata musu suma. Sai kuma na bakwai, shi kuma in kina da mai aiki ko kuma mai taya ki aiki ko wani abu, ita ma ki kyautata masa, kina ba ta aiki da gwargwadon ƙarfinta, kar ki ba ta aikin da ya fi nata. To, a nan dai duka duka wannan shi ne shawarwari guda bakwai da zan baki domin zama 'yar ƙwalisa a gidan surukarki.
To masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu. Malama Aisha, muna godiya, Allah ya ba mu ikon amfani da waɗannan shawarwari da kika ba mu domin zama mu mowar gida a gidan surukar mu. To masu kallo, kar ku manta da Allah a danna mana subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu da zarar mun ɗaura. Mu ne naku har kullum, kar ku manta, sai mun haɗu wani sati mai zuwa.